Wasu manoma a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda 'yan bindiga ke sanya musu haraji kafin su girbi amfanin gonar da suka noma. An samu ɓarawon da ya kutsa fadar gwamnatin Kano, inda ya sace mota ƙirar Hilux da ke cikin ayarin motocin mataimakin gwamna. Ministan Abuja babban birnin Najeriya, Nyesom Wike, ya ci alwashin hana yin gini a duk wani fili da aka mallaka ba bisa doka ba. Hukumomi a Najeriya sun karɓi 'yan ƙasar 180 waɗanda suka siffanta da marasa galihu da suka maƙale a Libya. Wasu matasa 'yan kama-wuri-zauna na Isra'ila sun kai hari tare da ƙone dukiyar Falasɗinawa a gaɓar yamma da kogin Jordan. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Ga cikakkun labaran duniyan. An samu ɓarawon da ya kutsa fadar gwamnatin Kano inda ya sace mota ƙirar Hilux da ke cikin ayarin motocin mataimakin gwamna. Rahotanni sun ce ɓarawon ya shiga ta gate ne na huɗu, sannan ya fice ta babbar ƙofar fadar bayan ya kunna motar da ya sace da misalin ƙarfe 5 na safe. An gano satar ne bayan da na'urar CCTV ta nuna yadda lamarin ya faru. Jaridar Daily Nigerian ta ruwaito cewa an kama direban motar Shafi'u Shafshaf domin bincike, yayin da babban jami'in tsaron fadar ke nazarin bidiyon tsaron. Ministan Abuja babban birnin Najeriya, Nyesom Wike, ya ci alwashin hana yin gini a duk wani filin da aka mallaka ba bisa doka ba, bayan arangamar da ya yi da sojoji a ranar Talata. Kalaman nasa na zuwa ne jim kaɗan bayan wasu dakarun sojan ruwa na Najeriya sun hana ministan da tawagarsa shiga wani fili da ke unguwar Gaduwa a birnin na Abuja. Bidiyoyi da hotunan hatsaniyar tasa sun karaɗe shafukan sada zumunta a Najeriya, inda aka ga ministan yana cacar baki da jagoran sojojin wanda ya ce mai gidansa ne ya ba shi umarnin hana kowa shiga. Hukumomi a Najeriya sun karɓi 'yan ƙasar 180 waɗanda suka siffanta da marasa galihu da suka maƙale a Libya, bayan kwaso su a ranar Talata. Hukumomin bayar da agaji ta ƙasa, National Emergency Management Agency (NEMA), ta ce mutanen sun sauka a filin jirgi na Murtala Muhammad da ke Legas. Daga cikinsu akwai maza manya 45 da mata manya 102 da yara maza shida da kuma yara mata 13. Hakanan akwai jarirai maza da mata bakwai. Sanarwar ta ƙara da cewa 46 daga cikinsu 'yan Najeriya da aka dawo da su ba su da lafiya, abin da ya sa aka wuce da su wurin kula da lafiyarsu. Ƙungiyar kula da harkokin 'yan gudun hijira ta duniya ce ta ɗauki nauyin jigilar bisa haɗin gwiwa da hukumomin Najeriya. Wasu manoma a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da kokawa kan yadda 'yan bindiga ke sanya masu haraji kafin su girbi amfanin gonar da suka noma. Yanzu akwai manoman da suka gaza ɗebe amfanin gonakinsu saboda ba su da kuɗin da za su iya baiwa 'yan bindigan. Ɗaya daga cikin manoman, Suleiman Abdullahi, ya shaidawa DW cewa ƙauyaku da dama suna ƙoƙarin haɗa kuɗin don baiwa 'yan bindigan. A farkon makon nan ne wasu 'yan bindiga suka farwa ƙauyakun Faruruwa da ke yankin ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano, inda suka yi garkuwa da wasu mata biyar, ciki har da masu shayarwa. Bayanai daga yankin sun ce 'yan bindigan ɗauke da miyagun makamai sun auka ƙauyakun ne da tsakar dare, inda suka riƙa bi gida-gida kafin daga bisani su yi awon gaba da matan. Ko a makon da ya gabata ma, sai da jami'an tsaron samu nasarar hallaka wasu 'yan bindigar da suka kai hari ƙaramar hukumar Shanono. Jihar Kano, wadda ta fi kowace jiha yawan al'umma a Najeriya, na daga cikin jihohin arewacin ƙasar da ba a sani da matsalar 'yan bindiga masu garkuwa da mutane ba.
To amma a baya-baya jihar ta riƙa fuskantar hare-hare, musamman ma a yankunan jihar da suka yi iyaka da jihar Katsina mai fama da matsalar tsaro. Wasu mazauna yankunan sun yi zargin cewa 'yan bindigar daga jihar Katsina kan tsallako jihar sakamakon sulhu da wasu al'ummar Katsina suka yi da su. Wasu matasa 'yan kama-wuri-zauna na Isra'ila sun kai hari tare da ƙona dukiyar Falasɗinawa a gaɓar yamma da Kogin Jordan, lamarin da ya jikkata mutane da dama, a cewar hukumomin Isra'ila da Falasɗinu a wani saƙo da ta wallafa a tasharta ta Telegram. Rundunar Sojojin Isra'ila ta ce Falasɗinawa huɗu sun ji rauni sakamakon harin. IDF ta ce jami'anta sun yi amfani da abubuwan tarwatsa tarzoma tare da cafke wasu Isra'ilawan da ake zargi da farwa Falasɗinawa. Rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila sun ce an kama mutane huɗu ya zuwa wannan lokaci. Kamfanin dillancin labaran Falasɗinawa na Wafa ya ce maharan sun ƙona manyan motoci, har ila yau sun lalata wasu. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Tashar DDC Hausa, tashar ku mai albarka.